Gaisuwa ta 'yan aljanna, gaisuwa wadda take kunshe da dukkanin ma'anoni na aminci da ƙaunar juna ta 'yan uwantaka ta musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 2 ga watan Sha'ban, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 1 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiya. A farfajiyar wannan gida na babanmu Alhaji Sabo Musa Hassan Katsina, maji daɗin garin Katsina, maji daɗin magajin garin Katsina ko yawwa. Sannan kuma SSA Public Enlightenment to the Katsina State Governor, sannan kuma Chief Protocol na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, domin mu taya juna farin ciki da munna na wannan arziki da ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ga ahalin wannan gida gare mu baki ɗaya na shaida wannan aurarraki wanda aka ɗaura a yau. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a rayuwar waɗannan amare, Ummu Salma da kuma Salwa ko? Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya tayyiba, abinda duk ake nema ake buri a cikin zamantakewar aure Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da shi. Dukkanin wani abin ƙi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kare su ya tsare su daga shi a cikin zamantakewar auren su baki ɗaya. Alal haƙiƙa irin wannan zama idan ya kasance abin da yawanci aka fi tattaunawa a kai ba sa wuce abubuwan da suke da alaƙa da zamantakewar aure ɗin kai tsaye. Ta iya yiwuwa a tunatar da amare da ma waɗanda suke saurara ko dai wasu haƙƙoƙi da suka rataya a kansu, ko wasu dabaru, ko wasu abubuwa da za a yi riƙo da su domin rayuwar aure ta inganta, ko kuma wasu abubuwa da za a ja hankali a kansu a ce a kula kar a aikata kaza, saboda idan ba a kula da wannan ba za a iya faɗawa matsala a cikin zamantakewar aure. Domin har kullum abin da addini yake so shine zaman lafiya da aminci. Allah Maɗaukakin Sarki da ya shar'anta rayuwar aure ya sanya ta ta zamanto wata hanya ce ga ɗan adam da zai samu wata nutsuwa da aminci da kwanciyar hankali a ciki. Shi yasa da ya tashi faɗa wa mazaje ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yana daga cikin ayoyinsa wanda ya samar kasantuwar cewa ya halitta ma wa mazaje mataye wanda suke daga gare su, daga jinsinsu, sannan kuma ya sanya assakanu a tsakaninsu, aminci da kwanciyar mai nauyin gaske. Wata ƙulli ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta kuma ya samar da ita domin ya zamanto wani nauyi ne da dukkanin ɗaya daga cikin ma'aurata zai ɗauka a wuyansa domin ya zamanto ya sauke mawa ɗan uwansa saboda wannan rayuwa ta kafu ta tsayu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Su matayen nan sutura ne a gare ku kamar yadda ku ma sutura ne a gare su. Irin waɗannan ayoyi da ma ire-iren su masu yawa a cikin Alƙur'ani da hadisai daga sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam sai su ba mu saƙon cewa ashe da miji da mata duka kowa akwai rawar da zai taka domin tabbatar da cewa wannan aure, wannan gida ya samu wancan asakanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata. Ba wai nauyi ba ne na mutum ɗaya idan rayuwar aure ta yi daɗi. Ba ya nauyi ba ne ba da ya rataya a kan mutum ɗaya rayuwar aure a ce komai yana kansa, idan ta yi kyau shine, in ta ɓaci shine. A'a, nauyi ne wanda yake kan ma'aurata guda biyun nan duka, gwargwadon yadda suka yi ƙoƙarin suka yi kowa ya sauke abin da yake kansa, gwargwadon yadda kowanne a ciki ya taka rawa muhimmiya domin inganta wannan zamantakewa, gwargwadon yadda wannan zamantakewa ɗin za a samu aminci da kwanciyar hankali a cikinta. Shi yasa na zaɓi a irin wannan zama ɗin a daidai wannan gaɓa in tunatar da amare da ma mu kanmu baki ɗaya masu sauraro wasu abubuwa da ya kamata a ce ma'aurata su kula da su a cikin zamantakewar aurensu domin dai ya zamanto wannan rayuwar aure an haifi ɗa mai ido da ake cewa. Saboda a samu aminci, saboda a samu soyayya, saboda a samu kwanciyar hankali da mutuntawa a cikin wannan gida.
Abu na farko da zan ja hankalinmu a kai da taken a kula shine ma'aurata su yi duk mai yiwuwa wurin kula da abin da ya shafi addinin su a cikin zamantakewar aure. Kada mu ɗauka cewa kasantuwar mutum nagartacce, mai kula da addininsa, mai kula da mu'amalolinsa, mai kula da kyautata alaƙarsa da Allah Maɗaukakin Sarki, wannan yana taƙaita ne kaɗai a alaƙarsa da Allah ɗin kaɗai. Mu sani cewa gwargwadon nagarta, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai shiga lamarinka. Gwargwadon nagarta, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai iyar maka. Gwargwadon nagarta, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai baka mafita a cikin wasu al'amura in sun tunkaro ka. Gwargwadon nagarta, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya maka nutsuwa da kwanciyar hankali da aminci a cikin rayuwarka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da yake gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, alhalin ya kasance yana mumini, namiji ne ko mace, to Allah ya yi alƙawarin cewa zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Ashe idan ya zamanto ma'aurata sun haɗu akan addini, sun zamanto masu taimakon junansu akan addini, masu ƙarfafa junansu akan kyautata alaƙarsu da Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai su sani cewa wannan kulawa da suka ba ma wa hanyar Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki zai kula da lamarinsu. Addini a cikin rayuwar aure abu ne mai muhimmanci, shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya sunnanta a sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama ya mana wasici da cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren 'ya'yanku, wanda kuka yadda da addininsa, wanda kuka yadda da ɗabi'unsa da mu'amalarsa, to ku aura masa. Shi addini shine abin lura na farko, shine mataci na farko da za a ce eh, wannan mijin ya ci screening, za a ba wa 'yanmu dama mu ji ra'ayinta akan shi, tana so ko ba ta so. Ta yanda inda za a samu mara addinin nan ya zo, ko da 'yan nan ta ce tana so, to ga ƙa'ida ga duk iyaye wanda yake sun san ta kamata, ba za su ƙulla wannan zamantakewa ba saboda babu addini. Sannan kuma ya ma mazaje wasici da cewa fazfar bi zati din taribat yadak. Manzo Allah ya san abubuwan da sukan ja ra'ayi, sukan ja hankalin namiji ya ji ya kwaɗaitu da cewa bari ya auri mace, ko dan kyanta, ko dan dukiyarta, ko dan nasabarta, ko dan wani abu da ta mallaka. Duk wannan ana auren mace saboda shi. Sannan kuma akan samu wanda za su auri mace saboda addininta, saboda tarbiyya da take da shi, saboda kamun kanta. Sai manzo Allah ya yi wa mazaje wasici da cewa su auri ma'abociyar addini. Wannan ya nuna mana kenan ashe lallai kasantuwar ma'aurata akan abin da ya shafi addini da kula da kyautata alaƙarsu da Allah Maɗaukakin Sarki wani sirri ne wanda zai samar musu da aminci a cikin rayuwar aurensu. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiga lamarinsu ya iyar musu. Da haka dai a wannan gaba abin da nake so in ce, amare ko ma'aurata, ku kula da addininku, ku tsai da sallah, ku yi azumi, ku kyautata dukkanin wata alaƙa wadda take wannan sunanta ibada da bawa zai yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki. Ku kyautata duk wani abu da za ku yi wanda zai inganta ya alkinta alaƙa ku da Allah Maɗaukakin Sarki. To wannan yana daga cikin sirrika wanda zai sa rayuwar aurenku ta kasance mai daɗi kuma mai aminci gwargwadon hali. Abu na biyu wanda nake so in ja hankalinmu a kan shi a daidai wannan gaba shine ya kasance ku yi ƙoƙarin samun fahimtar junanku a tsakaninku. Duk mutumin da kake so ka zauna da shi, to kakan yi ƙoƙari ka fahimci ɗabi'unsa da halayensa domin ka guje ma wa abin da zai haifar muku da saɓani, ka kuma yi riƙo da abin da yake zai yauƙaƙa zamantakewa ku ya kuma sanya ku samu nutsuwa da aminci da junanku. Duk sanda ya zamanto babu fahimta a cikin zamantakewa, to akan samu saɓani da matsaloli suna yawan aukuwa. Shi yasa ma'auratan da suke kula domin su fahimci ɗabi'un junansu, me yake so, me baya so, me yake sa shi farin ciki, me abin da in na yi zai ɓata mishi rai, menene in na mata za ta harzuƙa, menene in na mata za ta yi farin ciki, menene in na yi mata zan samu ta tarbe ni da yalwar ƙirji da yalwar fuska. Waɗannan abubuwan na daga cikin manyan abubuwa da ya kamata a ce ma'aurata sun sanya a cikin zamantakewa. Da juna yana yawaita saboda ba ku fahimci juna ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake ba da labari yake cewa ya auri wata mata wadda aka shaide ta da hankali da ilimi da basira. Ya ce ranar da aka kawo ta gidansa, An kawo amarya an tafi, an zo da shi da ita sun fara magana, yayi duk bayanan da zai yi, ya ce tana buɗe baki ta ce to abin da nake so da kai, ka sanar da ni abin da kake so da wanda ba ka so tun yau. Ashe ta ɗauka nauyi ne akan ta ta fahimci mijinta tun daga ran da ta shiga cikin gidanta. Ya ce ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ina son kaza, ba na son kaza da kaza, ba na son kaza da kaza. Ta ce kana da ƴan uwa, kana da maƙota, gaya min wane ne kake so ya dinga shigowa cikin gidanka, wane ne baka so ya shigo cikin gidanka. Duk waɗannan abubuwa ya zayyana mata. Kun ga ashe tun daga farko ta ɗauki ɗamarar cewa so take yi ta yi abin da yake so, matuƙar ba abin da ya saɓa mawa Allah Maɗaukakin sarki ba ne ba. To wannan misali ne, amma mu sani dama irin wannan koda ta kasance ba ta ba da fahimta ta 100%, domin akwai abin da mutum wani lokaci shi ma yana yin shi bai gama fahimtar kansa ba ma, balantana ya ce ga abin da nake so ɗin. Idan Allah ya sa ma'aurata sun zauna da juna da wannan niyya ɗin a cikin zuciyarsu, to shine zai sa yau da gobe ana ƙara fahimtar juna, ana ƙara fuskantar juna, ana gane me bambance-bambancen da yake tsakaninmu da juna. Domin duk sanda aka wayi gari mace ta ce za ta yi wa miji da mu'amala da ɗabi'a tana so yi mata irin ta mace, shi namiji ya ce yana son mace ta zauna da shi ta mu'amalance shi irin mu'amala ta namiji, kuna ganin rayuwar auren za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Da haka dole mu fahimci alfuruqul fardiyya, ma'ana bambance-bambancen da kowane ɓangare yake da shi a ɗabi'ar halitta, a ɗabi'ar mu'amala, to da wannan ne rayuwar za ta samu inganci da aminci, a samu fahimtar juna. Abu na uku da nake so in ja hankalinmu akan shi shine akwai abin da ake cewa wai at-tanazul anir raghabat, ma'ana mutum ya sassauto akan wasu ra'ayiyyika da yake da su na wasu buƙatunsa ko abubuwan da yake so ya samu a cikin zamantakewar aure daga ɓangaren abokin zamansa. A wasu lokuta idan yanayi ya zamanto an shiga rintsi, ko yanayi ya zamanto dama ai ba komai nake so zan samu ba. Duk sanda ma'aurata suka samu wannan imanin a zuciyarsu na cewa babu wani abu da zai tafi 100%, ko akwai? Akwai mutumin da ake zauna da shi ki ce 100% yanda kike so haka yake miki? Ba zai yiwu ba. Yanda kike ba 100% ba haka wani ma yake ba 100% ba. Hausawa sun ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Duk yanda ya kai akwai abin da wani lokaci sai kin ga dama ba haka ba. To in kika fahimci haka na cewa ba wai komai ba ne ba ke ake so a gurin mace ake samu a gurin ki 100%, to lallai ke ma ki fahimci cewa ba komai ba ne ba kike nema a gurinsa za ki samu 100%. Ba duk bukatun da nake da su a raina dole sai na same su 100% ba. Idan an min abin da yake wajibi, an sauke min haƙoƙina, abubuwa da za su biyo baya wanda suke kyautatawa ne, ciko ne, ƙarin haske ne akan hasken, an samu wani a gode, in ba a samu wani ba a yi haƙuri. In ya zamana cewa kowa zai yi rayuwa a cikin ma'aurata da abin da yake sunan shi keke da keke, sai na samu 100%, sai an yi min duk abin da nake so, sai na samu complete. Kuna ganin wannan auren za a ji daɗi a cikinsa? Ba za a ji ba. Bitali ma ba za ki kalli ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi miki ɗin ba. Saboda me? Sai ki wayi gari kina kallon wannan kaɗan ɗin da kika rasa, to shine ya dame ki. Amma wancan mai yawa ɗin da Allah ya sa kike da shi ɗin baki girmama shi ba, baki kalle shi ba. Da haka dai abin da nake so in ce, idan Allah ya sa miji yana son wasu sifofi na musamman a gurin mace, yana son mace mai kwalliya, yana son mace mai ƙyale-ƙyale, yana son mace mai karya ɗan kwali, yana son mace wadda za ta iya magana, yana son mace wadda ta iya girki, yana haba, ai ba zai yiwu ba 100% nan ta samu. Ka yi haƙuri da wanda ya samu, wanda bai samu ba kuma a cike shi da haƙuri. Yanda kike so ke ma mijinki ya kasance ɗan gayu mai kawo hula gaban goshi, mai fesa turare, mai yin kaza, mai tsare miki bukatunki, in kin ce waya a ce ungo, in kin ce kaza a ce ungo, ba zai yiwu 100% ba. Yanda kike so ki samu namiji mai lallaɓa ki, mai fahimtar ki, mai miki kyakkyawan mu'amala, ba zai samu 100% ba. Shi sa sai ki gani wata Allah ya bata kaza, wata Allah ya bata kaza. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya baki to ki karɓe shi hannu bibbiyu. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ki samu ƙana'a a cikin rayuwa. Abin da kuma baki samu ba to ki yi tanazuli akan shi, ki sassauto da ra'ayinki saboda ki ji daɗin wanda kike da shi ɗin, wanda kika rasa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta miki ladan haƙurin da kika yi a cikin wannan kawaici da kika kamanta a cikin zamantakewar aure.
Cikin hanyoyi da ma'aurata ya kamata su kula a cikin zamantakewar aurensu akwai ba wa junansu kulawa. Kowane ɗan adam yana so ya ga an ba shi kulawa a cikin da'ira ko zamantakewa ta aure. Namiji yana son ya ga yana da muhimmanci a gurin matarsa. Yana so ya fahimci cewa an damu da shi. Yana so ya fahimci cewa ana girmama shi. Yana so ya fahimci cewa ana son shi. Yana so ya fahimci cewa idan al'amarin shi ya taso to ana ba ma wa al'amarin shi muhimmanci da ƙima da daraja ta ƙoli. Wannan mata suna kamantawa a wannan ɓangaren. Amma fa maza ya kamata su sani mace ita ma tana so ta gami tana da muhimmanci a gurin miji, tana da ƙima a gurinsa, tana da daraja a gurinsa, tana da wata martaba wadda a ko'ina zai iya bugan ƙirji ya nuna cewa eh, wannan matata ce kuma ina muhimmanta ta, ina ƙimanta al'amarinta. Da duk sanda aka wayi gari miji baya muhimmanta mata ko mata bata muhimmanta miji, to wannan yana cikin abin da yake yin ƙaiƙayi a cikin zukatan amare ma'aurata, kuma yake haifar da saɓanin da ko da ba su riski cewa wannan matsalar ba ce ta haifar musu da shi. Da haka dai abin da nake so in ce, a kula da muhimmanta juna, a kula da muhimmanta al'amuran juna. Abin duk da ya shafi ɗaya daga cikin ma'aurata to ɗayan ya fahimci cewa wane ya damu da wannan abin. Wannan abin na cikin gida ne, wannan abin na ƙashin kai ne, wannan abin wata mas'ala ce wadda ta haɗa da wani al'amari da yake na waje, wani ci gaba ne ake nema, ko wata matsala ce ta tunkaro ya za a yi maganinta, ko wata mafita ake nema akan wani al'amari, ko wani abu ne aka sa a gaba ake so a ga an cicciɓa wannan al'amarin. Kowane ɓangare zai so ya ga ɗan uwansa ya damu da damuwarsa kuma ya taya shi gurin ƙoƙarin a fita idan matsala aka shiga, ko kuma ya ga an alkinta abin da aka samu na alkhairi a tsakanin juna. To wannan sai ya sa kowa ya ji yana da muhimmanci. Sa'ilin shi kuma ɗan adam da ya fuskanci cewa yana da muhimmanci a gurin abokin mu'amalarsa, to yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan zamantakewa ɗin da ake yi. Abu na gaba da nake so in ce ma'aurata su kula da shi shine su yi ƙoƙari su yi nesa-nesa da mita a tsakaninsu. Tuhuma, kullum an min, an min, ba a kyauta min ba. Kullum kana cikin naƙadi, kana cikin suka, kana cikin nuna an gaza maka, kana cikin nuna ba a yi ma daidai ba. Ba wanda zai ji daɗin wannan a cikin zamantakewa, ko ma ba ta aure ba. Shi abin da ya shafi nuna laifi ko nuna koke akan abu idan an yi maka ba daidai ba nau'i biyu ne. Akwai wanda la yustaghna anhu, ma'ana ba zai yiwu a bar shi ba. Eh, dole ɗan adam ne kai, in an maka wani abu na ba daidai ba zaka nuna, zaka faɗa. Amma mu sani nunawa da faɗar tana da iyaka kuma tana da lokaci. Ba komai ne idan an yi miki duk ƙarami da babba ba sai kin yi magana a daidai gaɓar da aka yi miki. Akwai abubuwan da ana yin kawaici a ɗauke kai, kamar yadda shi ma miji ya kamata ya zamo haka. Duk sanda aka waye gari ma'aurata ba sa wa junansu ɗagin ƙafa, ba sa wa junansu rahama idan ɗan uwa ya auratayya idan ya kuskure akan yayi abu na ba daidai ba. To wallahi wannan a hankali suna rusa amincin da yake tsakaninsu. Ta yanda kowane ɓangare idan ana yi masa zai dinga jin ni ba a ganin alkhairin da nake, abin da na gaza ɗin ake gani. Ni an ishe ni da mita. Ko da abin da ake yi ɗin laifi ne a karan kansa, sai yawan maganar ya haifar da ni. Ki daina ganin ma laifin kawai, ki ji wannan kawai ni an takura da magana, kullum magana ɗaya, kullum complain ɗaya, kullum abu ɗaya. Da haka abin da nake so in ce shine lokacin da ya zamanto za a yi wa juna nuni akan wani abu na damuwa da yake aukuwa, to ya kasance a yi ƙoƙari a karanta shi gwargwadon hali. Kar ya zamanto in an yi ɗaya yau kin yi magana, gobe kin mishi ya yi magana, jibi kin kuma yi ya yi magana, to shikenan ni bani da alkhairi kenan, kullum akan matsala ta ake magana. Ya kamata a dinga samun gap gurin miƙa koke. Sannan kuma ba kowane ƙaramin abu ba ne ba ake mai magana, akwai abin da za a yi magana, akwai abin da shanyewa ake yi, wataƙila sai an tara an yi an yi na ga abin nan ya maimaitu da yawa can nan sai ya zamanto na yi magana. To irin wannan babu laifi idan ya kasance a cikin zamantakewar aure, musamman nunin da za a yi shi domin a samu gyara, nunin da za a yi shi domin ya zamanto an samu maslaha a ciki. Irin wanda ba a so shine wanda za a matsanta a yin shi, kullum a cikin yi ake, ko kambama al'amuran da mai da su ƙananun abubuwa ne amma sai a mai da su manya, ko amfani da kalmomi waɗanda suke masu kaushi lokacin da ake so A isar da wannan saƙon na an yi min ba daidai ba, abu bai taka kara ya karya ba, amma ki kamba ma shi ki nuna ai an cutar da ke, an yi kaza, an yi kaza. To yana daga cikin abin da yake sarewa ma'aurata ƙwarin gwiwansu a cikin zamantakewarsu da juna, domin kowane ɓangare in ana mishi irin wannan zai ɗauka cewa ba yi da wani alkhairi ne, ba yi da wani abu da za a amfana da shi. Abu na gaba wanda yake ma'aurata ya kamata su kula da shi a cikin zamantakewarsu domin samun aminci a tsakaninsu shine kowanne a cikin ma'aurata ya girmama family, ya girmama 'yan uwa da dangi da iyaye na abokin zamansa. Wannan yana daga cikin abin da mata da yawa suke koke da shi, kuma na tabbatar a nan gurin ma zan samu kaso mafi yawa da za su miƙa kukansu akan wannan. Mace in an aure ta, miji yana ɗauka sharaɗi ne ta girmama 'yan uwansa, ba ma musu. Sharaɗi ne ta girmama iyayensa in suna raye, ba ma musu. Sharaɗi ne ta mu'amalance su da karramawa da mutuntawa da soyayya, ba ma musu. Sharaɗi ne yana jin cewa ita fa ta zamo 'yar family ɗin shi. Duk abin da ya faru yana so ya ga ta shiga an yi da ita, ta zage ta yi tun ƙarfi. Duk ba ma musun wannan. Amma da Allah haka maza suke yi wa matansu? Wani namijin idan ya auri mace, to yanda kika san ita kaɗai aka zaro a dangin nan aka bashi, bai taɓa ɗaukan cewa yana da wata alaƙa ta zumunci da kusanci tsakanin shi da 'yan uwanta. Shi sa a gidansu sai a yi abu kaza ko leƙawa bai yi ba. Ɗan uwanta sai ya ciwo, kai wani ba ɗan uwa ba, wallahi mahaifiya, ni na taɓa ga wadda ta ce wallahi mahaifiyarta ta yi ciwo, ta kwanta a asibiti wurin kwananta 8 har aka sallamo mahaifiyar nan mijinta bai je ya duba ta. Kuna tunanin wannan ba zai yi ciwo a rai ba? Hoton wannan abin zai gogu nan da nan? Ba zai gogu ba. Da haka ma'aurata ku kula da karrama ahalin abokan zamanku. Allah ya haɗa ka da mace, to yanda kake so ka ga tana girmama iyayenka, kai ma ka mutunta iyayenta. Allah ya azurta ki da miji, to ki karrama iyayensa, ki mutunta su yanda kike so ke ma ki ga ya karrama iyayenki ya mutunta su. To da wannan sai ku ƙara samun wasu turaku wanda za ku jingina a jikinsu na abin da ya shafi aminci. Amma duk sanda ya zamanto kowa nasa ya sani, kowa kansa ya sani, kowa na kusa da shi zai kula da shi. Wallahi ko kun ƙi ko kun so ko kun gane ko ba ku gane ba, wannan sai ya bar muku tasiri a zukatanku. Saboda za ki wayi gari akwai lokacin da za ki ga wani abu ya faru a danginki da 'yan uwanki, kina so ki ga mijinki yana sahun gaba gaba gurin ba da gudunmawa, amma ba zai yi ba. Za a wayi gari shi ma yana so ya ga ga wani abu ya faru, matar shi ta zage an yi da ita a cikin family ɗin shi, amma ba za ta yi ba saboda tana jin ƙaiƙayin ni ma ba ka yi wa nawa. Kuma ɗan adam yadda ya kai da son ya kyautata da son a yi zaman lafiya, akwai matakin da mutum yakan kai na cewa ina yi ina yi ni ma ba a kamanta min, zai iya mishi tasiri. Kowa da irin zuciyar shi, wani bai damu ba amma wani zai damu. Wani ko ya damu zai ɓoye a zuciyar shi, wani kuma sai ya yi ne, sai ya yi acting a waje, sai ya shiga cikin ayyukansa, sai ya taɓa wannan mu'amalar. Ta haka ma'aurata ku kula da abin da yake sunan shi mutunta ahalin abokan rayuwarku. Miji ya girmama ya mutunta iyayen matarsa, mata ta girmama ta mutunta iyayen mijinta. Miji ya ƙaunaci 'yan uwan matarsa kamar yadda ita ma ta ƙaunaci 'yan uwansa. Ku shiga ahalin juna gwargwadon abin da dama da yanayi ya bayar. Ku taimaka wa juna gwargwadon abin da dama da yanayi ya bayar. Ku shiga a dama da ku, wannan sai sa kowa a cikin ku zai dinga jin cewa wannan ya kula da abin da ya shafi ɓangare na, ni ma kamar yana da wani haƙƙi ko yana da wani ɓangarensa. Abu na gaba da nake so in ja hankalin ma'aurata a kai shine waɗannan ma'aurata yana da kyau ya zamanto cewa kowanne a ciki ya fahimci wasu abubuwa wanda jinsin ɗan uwansa baya iya jurarsu a cikin zamantakewa ko a cikin mu'amala. Akwai abubuwan da in kika yi wa mace za ta shanye, za ta haƙura, ko da ta ji babu daɗi ba gagarumin matsala ba ce a gurinta, amma a gurin namiji shi babban al'amari ne. Akwai abin da kuma idan kika yi ma wa namiji shi wataƙila bai ɗauke shi ma akwai ba, amma mu a gurin mu mata wannan abun mai muhimmanci ne, wannan abun matsala ce. To duk wannan yana daga cikin reshe na fahimtar juna da ya kamata a ce an yi a tsakanin ma'aurata da fahimtar ɗabi'un kowane ɓangare domin ya zamanto an kula da wannan abun. Cikin abubuwa na zaɓa wasu abubuwa guda huɗu daga ɓangaren maza da ɓangaren mata, ba don iya su kaɗai ba ne ba, sai don cewa suna da muhimmanci a cikin zamantakewa da ya kamata a ce ma'aurata sun kula da su. Abu na farko cikin abin da namiji Yakan iya zamanto ya samu damuwa ko ƙaiƙayi a zuciyarsa game da matar da yake aure idan ya zamanto tana mu'amalantar shi da wannan. Akwai ɗaga sauti lokacin magana, musamman idan ana cikin yanayi na ɓacin rai, da faɗan maganganu waɗanda suke masu kaushi masu zafi. Namiji in kina mishi wannan yana mishi ƙaiƙayi a zuciya. Wani ma sai ya furzan miki tun a lokacin wanda baya iya shanye ɓacin rai. Duk inda namiji yake idan kina mai magana da kaifin harshe da ɗaga sauti da kaza, abin da zai ɗauka bai da muhimmanci. Ba kya ganin girman shi, ba kya ganin darajar shi. Wannan zai sa shi ya ji cewa ya samu wani rauni a mazantakar shi, a jagorancin da yake da shi a kanki, a girman hakki da mutuntawa da ya kamata ya samu daga gare ki. Da haka ‘yar uwa ki kula da wannan. Kamar yadda na faɗa, wasu mazan zaki ga zaki ta yin abu wani namijin bai iya nuna miki ma cewa kina mai ba daidai ɗin ba. Amma fa ba za ki hana wannan ba daidai ɗin ba ta yi tasiri a cikin mu'amalar shi da ke. Ba za ki hana wannan ba daidai ɗin ba ta yi tasiri a matsayinki da ƙimarki da soyayyar da yake miki a cikin zuciyar shi ba. Kin ga kenan ke da kanki kin yi mawa kanki me illa ba tare da kin sani ba, domin ta iya yiwuwa kina cikin yin wannan mu'amala shi ma ya ga bari ya ɗauki wani mataki na shi ma ya dinga furzan miki da abin da ya san ranki baya so. Kin ga madadin a samu ci gaba an samu matsala. Abu na biyu cikin abin da namiji bai fiye jure shi ba daga mace, akwai girman kai da faɗin zuciya. Namiji baya son mace mai girman kai. Duk mace mai girman kai wallahi ku bincika, ku yi nazari, ku tambaya ku gani. Ga iyayenmu nan dattijai, Allah ya ƙara musu lafiya, ku tambaya ku ji. Namiji bai son mace mai girman kai. In mace tana da girman kai da nuna izha da izza da ni ba za a sa ni in yi ba, ni yanda na ga dama haka zan yi, na yi laifi ba zan ba da haƙuri ba, ban san in karya ko in sassauto ba. Kuna ga ana sarki biyu a guri ɗaya? Ba a yi. Namiji sai ya yi izza, ya yi isa, ya yi kaza, mace ta yi ta haƙuri da shi, amma mace tana da wannan ɗabi'ar a cikin zamantakewar aure, ko dai auren ba zai je ko ina ba, ko kuma ita ma ba za ta ji daɗin zamantakewar auren ba, domin in bai ji daɗi da ita ba to daman ba za ta ga kyakkyawan mu'amala ba. Namiji in dai yana son ki, to baya son ya ga kina mu'amalantarsa a cikin zamantakewar aure da wata mu'amala busasshiya wadda babu soyayya a ciki, babu ƙauna a ciki, babu nuna muhimmantawa a ciki. Namiji baya son wannan. Namiji yakan yi alfahari da cewa iyalinsa ko matarsa tana son shi, ko da kuwa ba furta soyayya da kalmomin baka ba, ko da a aikace ne. Ba yanda za a yi namiji ya ji daɗin zama da matar da ya san ba ta son shi. Da haka duk macen da take ba za ta nuna ma wa miji soyayya ba gwargwadon hali, gwargwadon yadda ta fahimci shi ya ɗauki fassara yaren soyayya a gurinsa, to ban yi tsammanin cewa za ta samu jin daɗi da kwanciyar hankali a cikin zamantakewa ba. Namiji baya son matar da ba ta kulawa da abin da ya shafi ɓangaren hakkinsa na auratayya. Bata damu da bukatarsa ba, bata damu ta alkinta masa ba, bata damu ta yi masa abin da yake so ba. Wannan yana tasiri a cikin zuciyar miji a matsayinsa na abokin zamantakewarki. Kamar yadda abin da ya shafi zamantakewa ita kuma a ɓangaren mace, akwai abubuwan da mace ba ta son sa a cikin mu'amala da miji a zamantakewar aure. Daga cikin mafi muhimmanci, mace ba ta son miji mai rowa. Ko da Allah ko da take son irin mai ƙanƙaman nan mara miƙawa, yanzun nan ta ɗaga hannunta a nan gurin a fita a yi shela a nemo irin ƙanƙahuran nan wanda baya bayarwa, yanzu na a haɗa ta da shi. Akwai mace mai son namiji mai rowa? Ba ta so. Inda mace take tana son namiji mai bayarwa, maza sai su ce mata su san a musu hidima. To ai dama haka ne. Shi sa Allah da ya san ɗabi'un kowane ɓangare sai ya aza mai hakkin da ya dace da ɗabi'arsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa dinarin da mutum zai fitar da shi ya yi amfani da shi domin ɗaukaka kalmar Allah, da dinarin da mutum zai fitar da shi domin ya zamanto ya ciyar da iyalansa, ya musu bukatunsu da lalurorinsu, manzo Allah ya ce wannan wanda ya mawa iyali ya fi nauyi, ya fi lada, ya fi falala. Ashe kenan saboda Allah Maɗaukakin sarki ya san ɗabi'un kowane ɓangare, addinin musulunci ya sa kowane hukunci da kowane yanayi a kan yanayin ɗabi'un da aka riga aka sani na kowane ɓangare tun gabanin halittarmu. Shi.
Isa sai aka sanya su mata ai ta musu hidima, ai ta kashe mana kuɗi. Wallahi Allah ya kawo na kashewa na halal. Da haka mace ba ta son namiji mai ruwa, ba ta son namiji mai kankamo, ba ta son namiji mai bin diddiki akan harkar kuɗi. Kar wani ya zo ya ce mana matan yanzu son kuɗi. Tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam mata suna son mazajen su su yi musu hidima. Ku kalli mana yadda matar Abi Sufyan ta zo ta kawo ƙarar shi gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih, mutum ne wanda yake mai kankamo, baya miƙawa, baya saki, tana buƙatar abubuwan da za a yi hidimar gida da ta iyali da shi baya bayarwa. Ashe wannan ya nuna kenan ita dama ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da mace shine ta jingina a jikin namiji ta hanyar abin da za ta samu na bukatun rayuwarta, da abin da za ta yi ado, da abin da za ta yi kwalliya, da abin da za ta yi kyale-kyale, da kaza da kaza, matuƙar ba a wuce gona da iri ba. Na haka maza kar ku ji haushi in kuna miƙawa, lada ne wannan dinarin ya fi kowanne daraja a cikin dau'in dinarin da za ku kashe a cikin rayuwarku, yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan ku kuma mata kar son a yalwata muku, a yi muku ado da ƙawa kuma ya sa ki wuce gona da iri, ki dinga ɗora miji hakkoki ko nauye-nauyen abin da ba zai iya saukewa ba. Abu na biyu cikin abin da mace yake mata ƙaiƙayi daga namiji shine ba ta son ta ga cewa namiji yana mu'amalantar ta da raini da ƙasƙanci da tozartarwa da nuna ita ba komai bace ba, musamman a gaban mutane. Duk sanda mace ta fuskanci idan miji ana gaban mutane, yana gaban ƴan uwansa, yana gaban abokansa, yana so ya nuna wani abu na cewa ita ba komai bace ba, to wannan matar tana da ciwo a cikin zuciyarta, domin za ta damu. Abin zai zauna mata a rai, za ta ji kaskanci, za ta ji cewa ita ba ta da wata daraja a gurinsa. Kuma ban san meye dalili ba, akwai wasu maza da za ku ga suna da irin wannan ɗabi'a. Kawai wani ma sai san da ƴan uwansa suka zo gida ko a gaban abokanansa ko waye, kawai sai dinga miki wata mu'amala da wani daka daka tsawa da wani faɗa da wani kaza da minge miki magana kamar mitsitsiyar yarinya. Ba ma inkari yana sama da ke, ba ma inkari cewa shine jagora kuma yana da hakkin ki mai da'a, yana da hakkin ki bashi kima da daraja. Amma addinin musulunci da ɗai bai taɓa koyarwa da cewa a wulaƙanta ki a tozarta ki ba. Addinin musulunci da ɗai bai taɓa ba da damar da za a tozarta ki a cikin mutane ba, kai ko ke da shi ba a yadda ya tozarta ki ba, ballantana ya tozarta ki a gaban mutane. Ko ba daidai mace ta yi ba, takan fi so miji ya zamanto ita da shi ya gaya mata ki gyara kaza, ki yi kaza, ki bar kaza, sama da a gaban mutane ya watse ta ya kunyata ta. Da haka maza su sani cewa mace tana so ta ga tana da muhimmanci kuma tana da kima da daraja a gurin miji. Cikin abubuwa da mata ba su fiye so maza su mu'amalance su da shi a cikin zamantakewa ba, ina ga wannan shine na uku, namiji ya nuna wa mace cewa bai yadda da ita ba, bai aminta da ita ba, bai nutsu da ita ba. Wannan rashin amincin ko a mu'amala ta yau da gobe ko kuma a kan wani abu wanda yake nuna saƙo ko alama ta cewa yana tuhumarta akan abin da ya shafi kamewarta da tsantsininta akan mutuncinta. Duk inda mace take namiji yake mata wannan mu'amalar, sai ta ji tana jin babu daɗi, sai ta ji tana jin kunci a cikin zuciyarta, sai ta ji tana jin damuwa. Me yasa ba a yarda da ni ba? Me yasa za a dinga bin diddiki na? Me yasa za a dinga tuhuma ta? Me yasa kaza? Me yasa kaza? Me yasa kaza? Wannan yana da kyau maza su fahimci wannan. Na'am, idan akwai abin da ka gani na shakka ko akwai abin da ka gani ya sa maka ma'ana a cikin zuciyarka ka ji kana buƙatar ka tantance, zaka iya bi a dabarance, a nan yanayin da zaka ba za ka bata saƙon ta fuskanci cewa ba ka da nutsuwa ba ne ko kana tuhumarta ko kana zarginta. Abu na huɗu, mace ba ta so ko da ita da namiji ne ya dinga nuna mata kullum ta gaza, bata kai ba, bata iya ba, ba abin da yake so yake samu ba, ba ta iya mishi kaza. Ke irin abin nan ma na mata duk baki iya ba. Kai na je gidan wani, kin ga yadda matar shi tayi kaza, tayi kaza, tayi kaza, me kake nuna mata? Ko akwai wadda take son irin wannan? Babu. Kusan mu mata subhanallah, ai ina jin ba ma wai na je gidan wani ba, ko da abokiyar zama ce namiji ya ce ni wance ba haka take yi min ba, ai ya tashi zancen nan gabaki ɗayan shi. Ko baba ta ce gaskiya. Ya tashi wannan zancen. Ko kin ji da ana faɗa ni kina min ba kaza ba, kina da wata ƴan niyyar gyarawa da ni, da kin ji ya haɗa ki da wata yana ƙoƙarin comparing, sai ki ji to ba ma zan yin ba. Haka mata suke ji galibi a zuciyarsu, sai wadda ta iya tausasa zuciyarta Ta murƙushe ta, ta danne, ta yi haƙuri, wanda kuma kaɗan ne, ba kowa ke iya yin irin wannan ba. Da haka namiji kana so ka nuna wa mace kuskuren ta, ka nuna mata ba daidanta ba, ka nuna mata tawayar da take da ita ta wani ɓangare, to kar kai muƙaranarta da wata. Kar ka kwatanta ta da wata, kar ka ce wance ta iya ke baki iya ba, kar ka wannan har namijin ma shi ma baya son wannan. Amma mu mata wannan abun yana zamanto mana damuwa a cikin zuciyarmu. Wani lokaci wato maza ko akwai abin da rashin fuskantar yaren da nake cewa ɗin nan za mu mu'amalanci juna yana taka rawa sosai gurin matsalolin masu ƙara samun hargitsewa. Na taɓa karanta wani labari kamar a ƙasashen Larabawa ne, irin taro da ake yi ɗin nan haka domin wayar da kai akan abin da ya shafi zamantakewar aure da sauransu. Sai matar da take ba da horon sai ta ce abin da take so a gurin shine kowace idan ta je gida ta ɗauki takarda da bairo ta rubuta wa mijinta wasiƙa, ta ajiye mishi a wani wuri, ta ce ina so ka faɗa min abin da nake yi maka na gazawa domin in gyara. Mijin kuma sharaɗin abin shine kowa ta rubuta, a rubuta mata amsa ita ma a takarda, kuma kar ta buɗe. Ta taho da ita wurin wannan taron, a kawo wannan mai ba da horon, ita za ta buɗe ta karanta abin da aka ce ga mijinki yana da shi na koke a kanki. Kowa ta taho da envelope ɗinta, kowa dole za ta yi ɗarɗar, me za a buɗe a ji, me za a ce, wacce a ce ba kya kwalliya, wacce a ce ba kya kaza, wacce a ce ba kya kaza. Sai aka kawo na wata baiwar Allah tan ana buɗewa, mijin nan da yake gogagge ne sai ya ce da ita, dukkanin abin da kike a kan shi ina son ki a yanda kike. Sai da aka ba matar kyautar cewa mijinta shine ya fi kowane namiji ba da amsa mai daɗi. Wannan mata a yanda labarin ya zo, a ranar da ta tashi kan ta koma gida, ta siyo wancan, ta siyo wannan, ta liƙa wancan, ta manna wannan, aka je gida aka gyara, aka karkace, aka baɗa hoda, aka yi waye, aka sassa flowers, yana buɗe ƙofa aka tare shi, saboda me? Ya karrama ta. Da wannan sai ya samo lagwanta, ai ita da kanta yanzu za ta yi da kanta, ta zauna da kanta ga to me ma nake yi na ba daidai barin gyara. Me nake, saboda ya kankaro mata mutunci, in ji 'yan midiya ko an kankaro mata mutunci a cikin mutane. An nuna cewa me tana da muhimmanci kuma tana kamantawa. To da irin wannan dabarun wani lokaci akan fi samun abin da ake so, wanda wannan ba wai ina rushe cewa ka gaya wa mace ta yi samu wani tawaya ba ne ba ta wani ɓangaren, amma abin da nake so dai in ce kada ya zamanto maganar in za a yi ta a yi ta a yanayin da zai iya sa mutum ya ji cewa a ya samu kamar wani naƙasu ko kuma ana ƙoƙarin a kamanta shi da wani. Da haka wannan su ne abubuwa guda huɗu da ɓangaren namiji da mace, ba wai na iyakance su ko su kaɗai ba ne, amma saboda muhimmancin su ma'aurata ya kamata su kula da wannan. Ma'aurata ya kamata su kula da cewa namiji Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi da jarumta da mazantaka. Mace in Hausar tawa ta yi daidai, ita kuma ana so a ga matantaka a cikin mu'amalarta da kuma tausasawa. Wannan ɗabi'un kowanne a cikinsu idan aka rasa shi a gurin ɗaya ɓangaren to za a samu matsala a cikin rayuwar aure. Da haka waɗannan ɗabi'un suna daga cikin abubuwan da in suka samu gwargwadon hali cikin tawassut, ma'ana ba wuce gona da iri ba kuma sakaci a kansu, suke ƙarawa rayuwar aure armashi. Sanda duk ya zamanto an gaza a tabbatar da wannan ɗabi'u ko kuma an wuce gona da iri a cikin wannan ɗabi'u, to wannan rayuwar aure sai kaga an samu matsala, an samu damuwa, wataƙila ma za a iya samun rayuwar auren nan ta kai ga zuwa ga rabuwa, wanda ba haka ake fata ba. In an ce mazantaka, to muna nufin ya zamanto namiji ya kafu akan duk wata sifa wadda take ta jarumta, wadda take sifa ce ta jagoranci, wadda take sifa ce ta ɗaukar ragama, wadda take sifa ce ta nuna kishi da mutuntawa ga wannan iyali, wadda take sifa ce ta nuna cewa zan zamo wa iyali na jagaba, wani bango da za su jingina a jikin shi a cikin rayuwarsu. Wannan yana cikin sifofin da suke tabbatarwa da namiji mazantaka. A matsayin mace, ana buƙatar mace a samu sanyi a tare da ita, a samu tausasawa a tare da ita, a samu bi a sannu a tare da ita, a sami mace mai nutsuwa, mai sauti a taushi, mai mu'amala a cikin taushi, a samu mace mai kunya da kamewa da sanin darajar kai, a samu mace wadda take ba mai tsaurin ido ba, ballantana ya zamanto kalmominta masu kaifi ne. Wannan yana cikin dukkanin Sifofin da suke tabbatar mata da cewa ita mace ce. Duk sanda namiji ya wuce gona da iri a sifofinsa, ko ya gaza a sifofinsa, ko mace ta wuce gona da iri a sifofinta, ko ta gaza a nata sifofin, to rayuwar auren nan za a samu matsala. Da haka yana zamowa abu mai kyau da amarya da ango, da mace da miji da Allah ya haɗa su a inuwar aure, kowa ya san shi waye, ya san meye matsayinsa, ya san meye ɗabi'un da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su a kai domin ya alkinta su kuma ya saka su a cikin gurbin da yake ya kamata. Cikin alamu ko yanayi da za su nuna cewa namiji ko dai ya gaza ko ya wuce gona da iri akan abin da ya shafi ɗabi'arsa ta namiji mai juriya, mai jarumta, mai kawaici, mai kaza, mai kaza, akwai ya zamanto namiji baya jurar kuskuren mace. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya riga da ya ba mu labarin ya mace take, ya ɗabi'arta take, da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta akai. Ya ce an halicci mace daga me? Ƙashin haƙarƙarin namiji, kuma ƙashin haƙarƙarin ma wanda yake a me? A tankware ko a miƙe? A tankware. Da haka in ka zo ka ce sai ka miƙar da ita ta tafi maka 100%, to za ka karya wannan me? Wannan matan ne ko wannan ƙashin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali da shi. Sanda namiji ya ce shi saboda zafin ransa da tsare gidansa da faɗansa da kaza da kaza sai mace ta tafi mai a miƙe, kuna ganin wannan namijin yayi abin da ya kamata a rayuwar aure? Bai yi ba. Da haka ya zamanto namiji yana yin wannan mu'amala ta tabbatar da mazantakar shi a tsaka-tsakiya, ya juri rauninta, ya juri karkacewarta, inda zai tsawatar ya tsawatar, inda zai yi haƙuri da kawaici yayi, inda zai yi nasiha yayi, inda kuma zai zazzare ido yayi. Amma kullum idan ya zamanto a zara ido, ba za a samu maslaha ba. Kullum kuma ya zamanto shi a kawaici taitai yana kallanta, ba zai ce gyara ba, ba zai ce bari ba, ba zai ce dena ba. Kuna ganin wannan matar ai sai dai ta ci gaba da me? Ta tankware, ta tankware, ta tankware, ƙarshe shi ma karan kansa zai zamanto ya cutu. Cikin abubuwan da za su nuna cewa namiji ya yi wuce gona da iri akan mazantakar shi, ana son a samu namiji mai kishi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana irin kakkausan sakamakon da yake akan namiji wanda yake da youth, wanda baya kishin matar shi, baya kishin iyalinsa, baya kishin ƴan uwansa mata. Ya zamanto ba abin da ya dame shi da su wurin su kare mutuncin su ko kimar su. To amma fa mu sani wuce gona da iri a gurin namiji a fannin kishi shi ma zai iya zamantowa matsala ne a gurin. Shi sa namijin da yake mai yawan kishi, matar shi da ta fita ya sa shakka, da ta yi waya ya sa shakka, da wani dan uwanta ko wani cousin ɗinta an gaisa ya sa shakka, komai idan ta yi ya dinga shakka, yana mita, yana danme, yana kaza, ko magana ta faɗa a wani sai ya ce yana zargin saboda wannan matar gaba ɗaya za ta fice a zuciyarta ne a karama kallahu, dole ta ji ta gaji. Zai zamanto ka je ka saka ta ne a wani matsatsi wanda gabaki ɗaya tun kana yin abin yana burge ta sai ya zamanto me? Ya zamanto ta ji ta takura. Mace a matsayinka na namiji kana da hakkin kula da tarbiyyarta da ɗaukar gabarar sha'aninta domin karkatacciya ce, kar ta je ta faɗa ramin da zai iya zamantowa ta samu matsala. Mai rauni ce, kar ta faɗa ramin da za a iya yaudararta. Shi sa sai kana kula da sha'anin tarbiyyarta da kai komanta da abokan mu'amalanta, amma kar ka matsanta. Wani namijin daidai da waya in ya ji matar shi tana yi sai ya sa damuwa a kai, sai ya tsare ta, ke da wa kuke waya, to waye, to me aka yi, to kaza. Ka dinga ƙoƙarin kawai sai ka hana ta hususiya ta 'yar adam na cewa tana da wasu abubuwa da take son privacy a kansu a cikin rayuwarta, saboda tana da mahaifiya, tana da 'yan uwa, tana da ƙanne, tana da yayye, tana da family issues da bai zamo lallai 100% sai ta sanar da kai ba. In ka matsanta mata da cewa wai duk cikin hakkin kula da ita ne da tarbiyyarta da kai komanta sai ka matsanta ka ji komai, to nan zaka sa ta ta shiga cikin damuwa kuma zaka fice a cikin zuciyarta. Kamar yanda in ita ce din ita ma take maka haka, zaka ji wannan babu daɗi din. Don haka dai abin da nake so in ce, namiji ya yi ƙoƙarin ya tsaya tsaka-tsaki a gurin tabbatar da mazantakar shi a gurin abin da ya shafi iyalinsa ba tare da wuce gona da iri ko tare da matsantawa ba. Kamar yadda ita ma mace lallai ta zamanto ta siffantu da wasu abubuwa waɗanda suke suma masu muhimmanci domin tabbatar da matsayinta na mace a cikin abin da ya shafi zamantakewar aure. Ki kula da tabbatar da cewa ke mace ce, akwai wasu haƙoƙi da Allah Maɗaukakin sarki ya rataya miki a cikin gidan aurenki, Ki ƙoƙarin kamantawa gurin sauke su, ba za ki iya 100% ba, amma ki kamanta gurin tabbatar da wannan abun. Yana cikin ɗabi'ar mace ta zamanto mai taushi da tausasawa a cikin mu'amala. Ki yi wannan taushi da tausasawa, amma kar ki zamanto kullum kamar ruwa, kina nan yar langwai, yar shagwaba, yar ka kullum ke ba za ki ɗauki wani al'amari serious ba, haka ba zai yi ba. Kamar yadda kuma ba a so ki zamo kamar namiji namiji, ke kina nan saboda ƙwarin gwiwa, saboda son a kamanta, saboda son a taimaka, saboda son a yi kaza, kullum ke kenan ki ta gingimo al'amura na ƙarfi kina ɗora wa kanki, ke ce can gab gab gab, ke ce can kau kau kau, an kawo buhun shinkafa kin ɗauka, an kawo kaza kin matsa komai ki. A wannan ba mace ba kuma, an shiga wani babi. Kamar yadda kuma ba a so ki zamanto langwai alan ƙosa, an ce wai ga kwai, ya ce wai an dafa, aka ce ya ce an ɓare, aka ce ba ɓare ba, ya ce sai an ɓare zan ci. Kin zamo alan ƙosa. Ana so ki zamo mai taushi, mai bin al'amura a sannu, mai nuna nutsuwa da kwanciyar hankali wadda za ta tabbatar da matantakarki, amma kuma ba a so ki yi tare da wuce gona da iri. Ana son mace ta zamanto mai nuna kishinta akan mijinta. Na'am, duk macen da ba ta da kishi, ban yi tsammanin tana da wani abu wanda zai zamanto yana ingiza ta gurin samar da aminci a cikin zamantakewar aure ba. Ban yi tsammanin tana da wani siyari wanda zai zamanto yana tura ta gaba cikin yin abin da za ya zamanto kamar rigegeniya ce gurin faranta wa miji da yin abin da za a ɗauki hankalin miji da yin da abin da za a samar mishi da nutsuwa ba. In ba ki da kishi, ba abin da zai dame ki kenan. In ya zo oho, in ma bai zo ba oho, in ya damu da ni oho. Wannan mace ce? Ba mace ba, wannan ta fita daga ɗabi'ar mata. Da haka ki zamanto mai kishi a cikin zamantakewa ki, amma kuma karki irin kishin nan na 'yan zamani, kishin ba nutsuwa, kishi cikin matsantawa, kishi cikin tashin hankali, kishi cikin rashin uzuri, kishi cikin zargi, kishi cikin matsantawa, har sai kin sa mijin gaba ɗaya kin fita daga kanshi saboda baƙin kishin ki. Ana so ki zamanto mai yin abu a tsaka tsakiya domin ya zamanto cewa kin tabbatar da matantakarki a gurin. Da haka dai a wannan gabar abin da nake so in ce, ma'aurata kowa ya kula da abin da ya shafi ɓangarensa, ya yi abin da yake zai tsaya tsaka tsakiya ba tare da wuce gona da iri ba, ba kuma tare da gazawa ba a wannan tabbatar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a tattare da shi na abin da ya shafi ɗabi'u da halaye wanda kowane ɓangare yake so ya samu daga ɗan uwansa, wanda shine cikar wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa. Cikin abubuwan da ma'aurata lallai ya kamata su kula da shi a cikin abin da ya shafi zamantakewar su, a cikin abin da ya shafi mu'amalar su, shine su kula da lafuzzan su ga juna, su kula da kalmomin da za su dinga amfani da shi a junansu, ko da kuwa ana cikin yanayin ɓacin rai ne. Ya zamanto duk abin da zai faru, to kalmomin dai ya zamanto kalmomi ne kyawawa, kalmomi ne da suka dace da nuna ƙadarin wanda ake yi mawa wannan magana, cike da mutuntawa da ganin darajarsa ko da rai ya ɓaci. Addinin Musulunci addini ne da ya kwaɗaitar da mabiyansa wurin kyautata kalmominsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka ce da bayina su faɗi magana wadda take mafi kyawu. Wannan fa ana magana akan kowa da kowa kenan a tsakanin musulmi. To ina kuma da in an zo ana maganar abin da ya shafi zamantakewa ta aure, wannan kuma babinta ya ƙaru a kai. Kuma ba muna cewa mace ta san me za ta gaya wa miji ba, a'a, da ma'auratan duka nake, shi ma miji ya san me zai gaya wa mace. Kalma tana da wani tasiri mai girman gaske da take haifarwa a cikin zuciya. Za ka iya faɗan wata kalmar, wallahi in ta tafi zafinta ya fi mashi a cikin zuciya. Kuma takan iya zamantowa a bar tunawa tsawon lokaci, kuma abar da za ta ba da tasiri a cikin abin da ya shafi zamantakewa. Da kalmar da za ta zamanto keta alfarmarka ba ne ba ko rashin ganin mutuncinka. Tausasawa a cikin mu'amala tana daga cikin abin da zai sa a nutsu da zamantakewa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah madaukakin sarki yake nuna ma wa manzo sallallahu alaihi wasallama ni'imar da ya masa na kasancewarsa cikin tausasan ɗabi'u.
In an ce mutum yana da ɗabi'a mai kyau, yana da tausasawa, to ka sa ran cewa maganganunsa da mu'amalolinsa da zai yi da kowa zai yi su cikin tausasawa da bi a sannu da rahama da mutuntawa da mutuntaka. Shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya tattaro zukatan sahabbai suka kewaye manzo sallallahu alaihi wasallama kuma suka ƙaunace shi. Haka in kina so ki ba wa mijinki kyakkyawan hotonki a zuciya, yana so ya zamanto cikin wanda zaki ji daɗin hira da shi da magana da shi da kaza, to kasance masu mu'amala da tattausan lafazi a cikin zamantakewar ku. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine ma'aurata su kula gurin samawa kansu wasu tsarika na musamman a cikin zamantakewarsu. Wasu dokoki, in ya inganta in kira su a dokoki, wasu layi da za ku shata ma wa junanku domin ku zamanto kun ɗora zamantakewarku da mu'amalarku a kan wannan gwadabe ɗin, saboda ya zamanto duk sanda wani ya sauka a shoulder, to ɗan uwan zai yi ƙoƙari shi kar ya sauka, kuma ya yi ƙoƙarin ya janyo ɗayan ya dawo kan wannan tsari ko wannan ittifaƙi da kuka yi a tsakaninku, saboda a karanta samun matsaloli da damuwoyi. Irin wannan tsarika da fahimtar juna suna samuwa ne gwargwadon yadda aka zauna aka yi tattaunawa cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna, gwargwadon yadda aka yi amfani da salo wanda yake cike da ƙauna da son cewa kowane ɓangare ya zaƙu ya kwaɗaitu da ya samar da wani tsari da kowane ɓangare zai nutsu a kan shi na abin da ya shafi samar da ingantattun ƙa'idoji ko dokoki wanda za su haifar da aminci a cikin zamantakewar aure. Cikin irin wannan ƙa'idojin zan buga mana misali domin a fahimci me nake nufi. Ba ina magana akan ƙa'idoji na abin da ya shafi hakkokin aure ko wani abu makamancin wannan ba, a'a, tsarin rayuwar da za ku tafi a kansu. Ya kamata ku samu fahimtar juna a kai. Misali, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ku da ‘'ya'yaye. Dukkaninku masu tarbiyya ne akan waɗannan ‘'ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki ya baku. To ya zamanto kuna da fahimtar juna akan abin da ya shafi tarbiyyantar da wannan yara. Lokacin da yaro ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba, to ya zamanto bakin ku ɗaya gurin hukunta wannan yaron. Kuna da ƙa'ida na cewa yaro in ya yi ba daidai ba za a hukunta shi, ko da wani ɓangaren ya yi ba daidai ba a wurin hukuntawa, to ba za mu yi a gaban yaro ba, sai mun koma gefe. Shi yasa wani lokaci iyaye mata, Allah ya shirye mu. Wata idan miji ya zo yana faɗa a matsayinsa na uba, ɗansa ya yi ba daidai ba, ya yi laifi, wai sai ta nuna a gaban shi yana nan, wai ranta bai yi daɗi ba, don me yasa aka yi faɗa? Da Allah sun muna yi ko ba ma yi? Akwai masu yin haka. Wannan duk ya samu ne saboda ba ku fahimci juna bare ku sa wa kanku ka'ida a zamantakewa. Ya zamanto misali ku sa wa kanku ka'ida na cewa duk yanda za ku samu saɓani a tsakaninku, ba za ku bayyanar da shi a 'ya'yanku ba. Shi yasa sai ku gama abin da duk za ku yi a ɗaki, in kuka fito yara ba za su gane kuna cikin ɓacin rai ba. Kun sa wa kanku ka'idar kawai in mun fito daga bedroom, mun fito falo, mun haɗu da waninmu, ‘ya'yanmu ne masu shigowa ne, to ba za mu yi abin da za mu bari wani ya gane muna cikin damuwa ba. Matsalan mu tamu ce ita ta shafa, amma ‘ya'yanmu ko wasu makusantanmu ba za mu bari su shigo cikin abin ba, ba za mu bari su gane ba. Wannan in kuka samu irin wannan fahimtar da wannan ittifaqiyat ɗin a tsakaninku, za ku samu raguwa na matsaloli da yawa, kuma kun taimaki 'ya'yanku ko akan ɓangare na tarbiyya. Idan ya zamanto namiji in ran shi ya ɓaci komai zai iya faɗa, zai iya hayaniya da matar shi a gaban 'ya'yanta, to a ɗayan abubuwa ne zai faru. Ko dai waɗannan 'ya'yan su ma su taso ba sa ganin mutuncinta, ba sa ganin girmanta, bitali ka ba wa 'ya'yanka maza tarbiyyar su ma su je su mu'amalanci iyalansu mata da rashin mutuntawa da rashin girmamawa. Ko kuma idan mace ce ita ma in ranki ya ɓaci za ki faɗi maganganu, za ki kaza, za ki kaza, kina ba wa 'yarki mace menene tarbiyyar ita ma ta je ta yi abin da ta ga kina yi. Ko kuma ko da ba su kwafa ba, sun gane ba daidai ɗin ba, to kun haifar da gidanku ya zamo kamar fati ɗin siyasa. Dole a cikin yayan nan sai wasu sun goyi bayan umma, sai wasu sun goyi bayan wa abba. Kun sa musu cewa ku ba abu ɗaya ba ne, kuma ya kamata yaran su fahimci cewa da ke da shi abu ɗaya ne, kalmar ku guda ɗaya ce, tarbiyyantarwar ku iri ɗaya ce, fahimtar ku iri ɗaya ce, ko da kuwa kun sha bamban ɗin ne. Irin waɗannan abubuwan shine suke sa sai kaga namiji ya taso yana tozarta matar shi, yana mata kaza, yana mata kaza. Ɗan nan yana nan yana kallo, yana kallo, yana jin zafi, yana jin ciwo, sai ya ƙullaci mahaifi a cikin zuciya. Sai zama sanda ya zama mutum, mahaifin kuma yake buƙatar ɗan nan ya zo ya mai abin da ya kamata, sai ya ƙi ya masa, saboda yana ganin cewa bai muhimmanta mahaifiyarsu ba.
Sun taso sun gani ba ta da kima, ba ta da daraja. Zai yi mata faɗa, zai zage ta, wani in ma mai duka ne zai mata, ƴaƴanta suna ji. Kuma ka ce kana so su ga darajar ka, duk inda ɗa yake, inda ɗan halak ne, yana kishin mahaifansa. To amma ku ya kamata ku tabbatar da wannan kishi nasu, ku raya shi da kalma ɗaya, ba su bi wannan ɓangaren ko su bi wancan ɓangaren ba. Da haka abin da nake so, na buga mana wannan ne a matsayin misali na irin abubuwan da ya kamata ku samu ittifaki a kan shi a cikin tsarin zamantakewar ku. Ya kamata ku samar da tsari na ya za ku dinga gudanar da gidanku, yaushe za a kwanta bacci, yaushe za a tashi. Ya kamata ku samar da tsari na me kuke so, wane irin mutane ake so a mu'amala da su a cikin gidan nan, wane ne ba a mu'amala da su a cikin gidan, suwa ake so su dinga shige da fice, yaushe za mu yi tafiya, in mun yi bulaguro yaushe za mu dawo. Ya kamata kuna da tsari na idan ka fita ka da gurin aiki, mu samu wani lokaci da za mu dinga zama muna tattaunawa a mu junanmu. Ga jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita a cikin rayuwarmu yanzu, wannan wayoyin na hannunmu sun sa ma'aurata suna ƙarƙashin rumfa ɗaya amma kowa yana zaune a wani wuri daban. Waya da musiba har akan gadon bacci, wani ma sai bacci ya gidan gyaɗi ya ɗauke shi wayar za ta faɗi. Haka ne ko ba haka ba? To da Allah, ina za a amintu? Ina za a samu nutsuwa? A ina za a yi hira da juna? A ina za a ɗebe wa juna kewa? A ina za ku ji daga juna, ku fahimci matsalolin da suke faruwa a tsakaninku? Me ya faru a gida da baka nan? Ka fahimci inda rauninta yake, ka fahimci inda take buƙatar ƙarfafawa, ka fahimci inda take buƙatar shawara, ka fahimci inda take buƙatar gyara. Baka da lokaci. Ita ma bata san me kai a waje ba, wani ƙalubale ka samu, wace matsala ka samu, ballantana ta baka shawara ko ta taya ka ma addu'a, amma kai ba mai ɗaukar shawarar macen ba ne ba. Duka. Don haka kun samar da abin da da karan kanku ya sanya ku kun yi nesa da juna. Abin da dai nake so in ce, ma'aurata, ku kula da samarwa da kanku wasu tsari wanda za ku ɗora rayuwarku a kai, wanda za ku samu kyakkyawar fahimta a tsakaninku akan wannan tsarika. Ku yadda da cewa waɗannan wasu abubuwa ne da za mu bi su domin rayuwar aurenmu ta samu salama, domin rayuwar aurenmu matsalolin da suke ciki su karanta, domin rayuwar aurenmu ko da mun shiga damuwa ya zamanto mun samu mafita a kai cikin sauƙi, saboda dama muna da fahimtar juna ko mun samu wa da kawunan wasu dokoki da za mu bi saboda yauƙaƙa wannan alaƙa da wannan fahimtar juna da yake tsakani. Yan uwa masu albarka, tun ɗazu ake ta ɗaga min hannu, lokaci ya ja sosai, kuma ga yanayi na magariba yana kawo kai, ta iya akwai wanda suka zo daga nesa. Da haka dole zan gintse a nan da waɗannan shawarwari da nake fatan dukkanin ma'aurata, ina ma Allah Maɗaukakin sarki zai taimake mu mu samu kulawa da irin waɗannan al'amura domin mu samu rayuwarmu ta inganta, rayuwarmu ta samu wannan take da Allah Maɗaukakin sarki ya ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya Allah Maɗaukakin sarki, nake roƙo da dukkan sunayensa kyawawa da siffofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna. Abinda na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi baki ɗaya. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe ko rashin sani, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa. Ina yi ma waɗannan amare namu dukkanin fatan alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya amintar da rayuwar auren ku, ya sanya albarka a ciki, ya azurta ku da zuriya tayyiba. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Yan matayenmu da zawarawanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mazaje na ƙwarai, ya sa ku kasance mataye na ƙwarai a gurin wannan mazaje na ƙwarai ɗin. Waɗanda suke cikin gidaddajin aure, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara aminci da kwanciyar hankali da fahimtar juna da rufin asiri tsakaninmu da mazajenmu. ‘Ya'yayenmu, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwarsu, ya azurta su da rayuwa da ke cike da imani da bin sunna ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Iyayenmu da magabatanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi ya kuma ji kansu. Wanda kuma suke raye, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Wannan zama da ya gudana a wannan gida mai albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya rubuta musu ladan wannan zama da ya gudana da alkhairan da suka gudana a cikin wannan tattaunawa tamu baki ɗaya. Ina rufe mana da kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.